Ya kun yi missing ɗina?
Jama'a, da fatan kuna nan lafiya. A yau za mu kalli rayuwar ɗaya daga cikin fitattun masu nishaɗantarwa da ilmantarwa a Najeriya, wato Ɗan Bello kenan. Ainihin sunan shi ne Ɗan Bello Galadanci. Daga rayuwar ƙuruciyarsa a Abuja zuwa ga fagen fina-finai kuma comedy na kafofin yaɗa zumunta, ga cikakken tarihinsa, rayuwarsa, aurensa, iyalinsa da kuma aikinsa da imanin dukiyarsa. Duk za mu tattauna a cikin wannan faifan bidiyon a yau. Ku bi mu har zuwa ƙarshe. In yau ne zuwa farkon ku zuwa nan shafin namu, ku taimaka ku dangwala mana nan tambarin subscribe da kuma alamar ƙararrawa saboda ku ringa samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan.
今天的活动非常重要，为什么？因为是
An haifi Ɗan Bello a ranar 12 ga watan Disamba 1987 a ƙasar Amurka, a wani gari mai suna State College, Pennsylvania. Mahaifinsa Habib Galadanci likita ne shahararre kuwa, kuma ya ƙware a aikinsa. Yayin da kuma mahaifiyarsa Halisa Galadanci take kula da gida. Bayan haihuwarsa a ƙasar Amerika, iyayensa sun dawo ƙasar Najeriya. A nan Abuja ya girma tare da 'yan uwansa da sauran iyalinsa, kuma ya yi karatun firamare da na sakandare.
Komai ma akwai.
Eh? Komai akwai?
Komai, duk abin da kake so ka ci akwai.
Akwai cinyar gizo-gizo.
Akwai.
Bayan kammala makarantar sakandare a nan garin Abuja, birnin tarayya ta Najeriya, Ɗan Bello ya sake komawa ƙasar Amurka, inda ya halarci jami'ar Penn State. Ya yi karatun a fannin Bioengineering da Classical History, tare da ƙananan fannonin Film Studies da African Studies. A taƙaice dai ya kammala karatunsa a ƙasar Amurka a shekara ta 2009.
Kai Bello, aure nake so kai, amma kai zaka zaɓi matar da kanka.
To baba, ina son aure Hajara.
Bata iya dambu ba.
Jidda fa ta gama university, tana da mota kuma tana da aiki.
Ba ta da hanci.
To ga Zainab.
Na san tambayar da take a bakin ku shine da cewa, to Ɗan Bellon nan ya yi aure? Eh, tabbas Ɗan Bello ya yi aure, yana da mata, wacce take goyon bayansa a harkokin yaɗa nishaɗantarwa da kuma aikinsa da yake yi a yau. Wato koyi kenan. Amma wani abu da baku sani ba shine da cewa 'yar uwarsa ce ta ba shi shawarar fara amfani da TikTok wajen yaɗa things ɗin shi, wato short comedies ɗinsa da kuma fina-finansa, don ilmantar da al'ummai da kuma nishaɗantar da su.
Ga na amarya ta nan. Ban riga na auren ba tukunna, amma guda huɗu nake sa ran.
Yanzu za mu tattauna akan dukiyarsa, wato net worth, tattalin arzikinsa. Amma ku sani da cewa wannan lissafin da muka kawo muku ba shi ya fito ya faɗa da kansa ba, a'a. Mun yi bincike ne ta kafofin yaɗa zumunta da kuma independent social media networks, wato irin su Forbes, Google da kuma sauransu, don mu gano yawancin kimanin dukiyarsa. Sabili da mutane da ba su cika son a san kimanin dukiyarsa ba. Akalla dai an kimanta yawan arzikinsa, wato dukiyarsa, a miliyan 1 zuwa ga miliyan 5 ta dalar Amurka. Wannan dukiyar tasa ta taimaka masa ta wajen aikin philanthropist ɗin shi, wato taimakawa al'umma da kuma makarantu da kuma tallafawa al'umma ta ɓangare daban-daban. Ɗan Bello ya daɗe yana yin fina-finai. Ya fara fina-finai shekara ta 2013, shekara 2 bacin ya gama karatu a ƙasar Amurka. Ɗan Bello ya fara yin aikin fim da gajerun fina-finai kamar fim ɗin Turancin Charles in Arms, Unknowing Separation, Water for Baby da kuma Taken by Storm, duk a shekara ta 2013. Ya sami tallafi babba daga Nigerian Film Festival da Nollywood don shirya fina-finan siyasa. Sorry. Ya kuma kafa kamfanonin Dala Pictures da To The Moon Productions tare da Tariq Powell. Ɗan Bello ya sami lambobin yabo da dama fagen fina-finai da nishaɗantarwa. A shekara ta 2007 ya lashe Best in Show a Centre County Hollywood Festival saboda gina gidan gingerbread mai tsawon ƙafa 7. Daga cikin lambobin girmamawa da aka ba su kenan. Ya samu lambobin girmamawa a Najeriya ta ɓangare daban-daban wanda ba za ma mu iya faɗan su ba. Za ku iya bin Ɗan Bello ta kafofin yaɗa zumuntarsa irin su Twitter a Bello Galadanci da kuma Instagram, YouTube da TikTok. A YouTube an san shi da Ɗan Bello, a TikTok sunan shi bello.galadanci. Duk za ku iya bin shi don taimaka masa wajen Goya masa baya. Saboda da mu kuka kalli bidiyon shi kuka goya masa baya, da mu kuke ƙara masa ƙwarin gwiwa da kuma muryarsa ta yi ƙara sosai a cikin kunnuwan jama'a da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Ɗan Bello ya yi tasiri ya kuma yi fice a kafofin yaɗa zumunta, musamman irin su TikTok, inda yake saka short film comedies ɗin shi na siyasa, da kuma Facebook. Sabili da sharewarsa ɓangaren yin wannan abin da yake yi, ya samu mabiya sama da 1,800,000 dandalin TikTok kawai ma. A yanzu dai Ɗan Bello yana zaune a ƙasar Amurka tare da iyalinsa, inda yake koyarwa yake kuma sakin wannan short short comedies ɗin nasa da yake nishaɗantarwa da ilmantarwa da mutane sosai. Da kuma tona asirin 'yan siyasanmu da kuma corruptions ɗin da suke yi sosai ba kaɗan ba. Bello ya zama ɗaya daga cikin masu tasiri a Najeriya ta hanyar amfani da yanar gizo, wato kafofin yaɗa zumunta, don bayyana matsalolin al'umma. Idan kuna son ƙarin bayani game da fitattun mutane irin na su Ɗan Bello, Ali Nuhu da kuma manya-manyan mutane ɓangaren fina-finai a Kannywood, ku bi wannan shafin namu, ku danna wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa, sabili da kar ku rinƙa missing ɗin wannan content ɗin namu a kowane sati. Mun gode, ku kama ma nan gaba.